Ban yi niyyar in sake yin magana akan wannan abin da ya faru ba, amma dai ta ƙarƙashin ƙasa ina ta ƙoƙarin ga cewa wasu manya da na sani ne magana da su domin su sama sojan nan aikin yi. Amma wani abu da ya ban mamaki, kawai ɗazu ina scrolling, ina ɗan kallon haka for you, sai na ga wani wawa yana wai wata magana, wai yana cewa wai yana ba sojan nan shawara kawai ya je ya shiga bandit ko Boko Haram, wai shi ma ya rama abin da aka masa.
Shawara kawai ga wannan ɗan sanda, wannan sojan da aka kora daga aiki, kawai kada ka bata ma kanka lokaci, kawai ka je ka shige Boko Haram ko ka shiga bandits, kawai ka je kai ma ka rama abin da aka yi ma a Najeriya, tunda wannan Najeriya yanzu mai faɗin gaskiya ba gaskiyan shi ake so ba kawai.
To idan baka sani ba, wannan magana da kake ta yi kuskure ne ba ƙarami ba. Ana ta ƙoƙarin ya za a nemi mafita, Allah ya raba mu da waɗannan ta'addancin da ke faruwa a Najeriya, kai kuma kana magana ta wawanci, kuma ka je ka bar phone number a shafinka, kana wani magana wai masu buƙatar talla ko makamanci haka su maka magana ta nan. Baka san ta iya nan za a iya tracking ɗinka a kama ka ba. Ka zo kana yaɗa ta'addanci. Wannan shirme ne. Kuma ka je ka janye kalamanka, ina baka shawara. Na san za ka ga bidiyon nan, ka je ka janye kalamanka. Sannan dan Allah dan Annabi, mutane na, na san akwai manyan da suke bibiya ta, akwai wanda muna yin magana da su, akwai wanda kuma kawai kallo na suke yi. Tabbas korar soja a aiki yana da matuƙar hatsari. Kuma duk wani wanda ya san bindiga, in yau aka ce baya da aikin yi, to matsatsalun ya kamata a fara duba domin a magance su. A Najeriya akwai abubuwan da ya kamata a ce ma hukumar soja a yanzu haka tana yi. Idan aka kori mutum a soja, ina ganin a shawarce kamata a ce an bar shi a barikin soji na farko kenan, ana taimaka masu da wasu kuɗaɗe wanda zai making ɗin rayuwarsa da kuma iyalansa da yake tare da su. Saboda hatsari ne ka koya mutum aiki, ya riga da ya san makaman aiki, kuma an sake shi ya tafi gari. Wanne yasa irin wa'annan wawayen suke samun dama su fito su yi magana? Wanda yake cewa yana ba shawara ya je ya shiga bandit ko wani waye, wannan wawanci ne. To saboda haka dan Allah dan Annabi, manyan da suke following ɗina da kuma wanda na musu DM ma watakila ba su gani ba tun a jiya, dan Allah dan Annabi ina so a sama wa bawan Allah nan aikin yi. Dan Allah ina roƙonku. Ko kuma wanda ku kalli wannan bidiyo, dan Allah ku mana sharing domin bidiyon na je inda ya kamata ya je. Wanda duk yake so kuma ya sama masa aikin yi, dan Allah ya mun DM kai tsaye. Na san inda shi Suleiman S yake, don tun a ran da abin ya faru na neme shi, mun yi magana, mun tattauna magana mai tsayi, mun yi magana da yayansa da kuma shawari da ya dace na ba su duka na ba su a kai. Wanda daga ciki ma na wasu bloggers sun je wurinsa kuma sun dan nema masa tallafi, alhamdulillah, wannan ma is very good. But amma abin da ya kamata a ce a nema masa sana'a da zai riƙa yi. Sannan ina fata kuma matsatsalun Najeriya Allah Ubangiji ya yaye mana su.